Mu gyara. In gyaran ba zai yi ba, to kawai sai mu watsar da al'amarinmu, kawai mu koma in Saudiyan sun ce sun gani, kawai mu ma mu ɗauka, in ba su gani ba shi kenan. To a gaskiya abin da na fahimta a yanzu shine shi Sarkin Musulmi Muhammadu Sa'ad ya fahimci cewa samar da structure, wato samar da wata hukuma mai cin gashin kanta wadda za ta ƙarfafa akan wannan aikin, gaskiya yana da wahala. Amma kuma ba abu ne da mai sauƙi ya fito ya faɗi ba, tun da in ya faɗi haka kamar shine ya nuna gazawa kenan. Don haka a fakaice daga bara sai ni na fara fahimtar haka. Shi yasa kuka ga bara azumi 30 muka yi, wanda a ƙashin gaskiya saboda Allah, rabon da a azumi 30 a Najeriya rasmiyan wa hukumiyan, a hukumance, an fi shekara 30 in ba bara ba. Don haka wasu da yawa suka yi tawaye, wasu ma tun da aka haife su a ƙasar nan waɗanda ba su wuce shekara 25, 30 ɗin ba su taɓa yin azumi guda 30 ba. To wannan ya samar da matsala sosai. To bana ma ga Sha'aban ya cika 30, sannan aka fara azumi yau. To hakika ni kaina an bugo min waya daga ƙasar Jega ta jihar Kebbi, su kuma suka ba mu tabbacin wasu 'yan uwa daga ainihin ƙaramar hukumar Kalgo sun bugo musu cewa da idanuwansu sun ga wata. Yanzu to mutumin da da idon shi ya ga wata amma ya zo ya faɗi, al'umma suka ƙi amintuwa, ko shi da wasu 'yan tsiraru suka amintu, ko ya halatta musu su ɗauki azumi ko kuma su yi sallar idi ko su yi layya ko su yi Arafa? To gaskiyar lamari a fatawa ingantacciya ta Musulunci bai halatta ba, saboda waɗannan ibadoji guda huɗu, azumi, ɗauka azumi da sauke azumi shine ƙaramar sallah, da yin babbar sallah wato layya, da hawan Arafa, ibadoji ne waɗanda hadisi sahihi cikin Abu Dawuda da Tirmidhi da Ibnu Majah suka bayyana cewa ibadoji ne na gaba ɗaya. In ba gaba ɗaya ba to na al'umma mafi yawa. Hadisin shine: as-sawmu yawma tasumun, wal fitru yawma tuftirun, wal adha yawma yudhahun, wa Arafa yawma ya'rifun ko ta'rifun. Annabi ya ce azumi shine ranar da kuke yin azumi, ƙaramar sallah ita ce ranar da kuke ƙaramar sallah, babbar sallah ita ce ranar da kuke layya, Arafa ita ce ranar da kuke hawan Arafa. Babban malamin da ya fara sharhin Sunan Abi Dawuda a duniya shine Al'imamu Abu Sulaiman al-Khattabi. A cikin littafin shi Ma'alimus Sunan ya ce wannan hadisin yana nufin inda mafi yawancin jama'a suka taru game da yadda da ɗaukan azumi, to nan kai ma ake neman ka kai. To idan kuka duba a jiya ranar Lahadi, ba shakka akwai musulmi da yawa waɗanda suka ga wata shekaran jiya kuma suka ɗauki azumi a jiya, amma fa yawansu bai kai ko rabin yawan waɗanda ba su yi ba. To a tsari na sunna, to abin da ya fi shine yanzu kai kar ka ɗauki azumin, sai ka bari ka ɗauka tare da mu'uzamun nas, mafi yawancin mutane. Ina fata an gane. Saboda haka gaskiya 'yan uwa da suka ɗauki azumi a jiya, ba za mu ce musu ko sun yi bid'a ko sun yi son zuciya ba, don ba mai musu wannan mugun zaton, amma kuskure ne. Malamai suka ce ko da kai da kanka ka gani amma ka faɗa sai aka ƙi amintuwa da a ɗauki azumin, ba don an ƙaryata ka ba, don ba ce musu aka yi kun yi ƙarya ba, cewa aka yi to mun yadda kun gani, amma mu dai mun gamsu cewa sai gobe ne za a fara azumi. To matuƙar ita kuma wannan cewar mun gamsu sai gobe za mu fara azumi ba magana ce da ta zo daga son zuciya ba, ita ma magana ce wadda natsuwa ce ta kawo haka. To gaskiya abin da ya dace shine a haɗu tare da mafi yawancin jama'a. Don haka ni kaina wallahi na amintu da waɗanda suka bugo min waya suka ce sun ga wata da idansu, matansu sun gani da idansu, ko kaɗan kuma bani ƙaryata su. Amma kuma saboda gamsuwa da aiki da wannan hadisi da fassara da malamai suka yi mai cewa azumi shine ranar da mafi yawancin jama'a suke ɗauka azumi, to gaskiya sai na gamsu akan a bari sai yau ne ya zama ranar 1 ga azumi.
Abin da ya sa jama'a sun ta yin waya, jama'a sun ta turo da saƙonni suna neman haƙiƙa me ya dace. To jama'a, tun da gashi waɗannan maganganu da nake faɗi ana ɗaukan su aƙalla a kaset, sai a yaɗa su a matsayin ni dai mauƙifi na kenan akan haƙiƙanin abin da ni na gamsu al'ummar musulmi su bari har zuwa Litinin ɗin nan su ɗauki azumi shine ya fi dacewa. Wannan shine abin da na gamsu. Amma abin da nake fata, idan akwai kuskure a cikin wannan abin, Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗakar da wani ɗan uwa ya zo ya gamsar da mu. Amma madogaranmu kenan wannan hadisi. Shi yasa za ku ga ƙasar Saudi Arabia, za ka ga su da kansu fa sun taho da lissafi kaza kaza kaza, amma in aka zo Arafa sai su ce ranar kaza ce Arafa, shikenan sai mu haƙura. Domin ba za ka je da kai da almajiranka ko da kai da mutanen ƙungiyarka ko da kai da mutanen ɗariƙarka ku tsaya a filin Arafa ba. Mutanen da suka fi kowa saɓani da dukkan musulmi a duniya game da Arafa su ne 'yan Shi'a, amma ba su taɓa yadda sun hau Arafa wata rana musulmi sun hau Arafa ranar ba. Amma fa sun je Arafar, kaga dai na ɗaya ba za su yi sallah tare da musulmi ba, ba kuma za su bar musulmi su sallah su lafiya ba, don za su haɗa lasifikoki ne masu ƙarfin tsiya, su ta waƙoƙi, su ta ihu, su ta Allah ya isa, sai sun rikita kowa a Arafan. Kai kaɗai kana sallah wani lokacin sai ka rasa wacce sura kake, saboda suna ta hayaniya. Za su sa katon katin lasifikoki wanda bara har ne wa wasu bayani ba su fahimta ba. Suna son su bi wannan hayaniya ta 'yan Shi'a. Ina ce musu waɗancan 'yan siyasa ne, ba addini suka zo yi ba. Ba a fara sallah Arafa ba, wasu suka kauce suka je suka yi, sai can kuma sai suka ji an tada sallah Arafa. Waɗannan sun gama kwaramniyar da hayaniya sun gaji. Dan ranar Arafa dole ka gaji. Fili ne dajin Allah kawai, ba bishiya, ba wani abu, tsandauri ne sai 'yan tsirarin bishiyoyi da aka shuka, ga rana sai ka ji kamar rana ake zubar da rana a wurin. Saboda haka duk hayaniyar da ka yi, sai ga cikin 'yan mintuna sai ka ji mutum ya yi lif, sai ka same shi yana bacci a cikin yashi. Ina fata an gane. Saboda abu ne na wuni guda, ba za ka iya wuni guda kana hayaniya ba. Dole in kai zuwa 12 rana, ƙarfe 1 ka gaji, sai kai shiru. Ina fata an gane. Saboda haka da suka yi shiru aka zo aka fara sallah Arafa, sai na ce wa mutane, to kun ga ga inda ake sallah Arafa nan yanzu. Sai kuma saɗaɗa wasu suna sakewa tare da mu. Amma 'yan Shi'a ba su taɓa hawan Arafa yau a ce kuma gashi a duk da haka za su yadda da aka tafi Arafar ran nan za su je, sai dai kuma komi nasu za su yi daban ne. To a ƙashin gaskiya Arafa rana ɗaya ce, Idi rana ɗaya ce babba. Shi yasa mun taɓa yin wani taro, na jin 1995 ko 96, a nan masallacin Juma'a na marigayi Alhaji Harun Danja, Allah ya gafarta mishi. Muka kwana akan cewa haƙiƙanin al'amari ga abin da mutane suka gamsu da shi saboda matsalar yin ƙaramar sallah a yin babbar sallah kaza kaza kaza. Aka naɗa wasu wakilai suka je suka samu Sarkin Zazzau suka gaya mishi. To amma gaskiya daga baya ni sai na ga to ai mu da muka taru muka haɗu akan wannan ra'ayin ba mu kai ko 1 bisa ɗarin mutanen Zaria ba. Da haka sai na sauka daga waccan fatawar tamu, sai na dawo wannan ta cewa al'adha yawma yudahhun, ranar babbar sallah ita ce ranar da mu'zamun nasu, mafi yawancin mutane suke yin ainihin abin nan, suke yin a babbar sallah. Waɗannan maganganun duk da na faɗi ba sai ka tafi da nisa ba, suna nan a Bulugul Maram, musamman tare da ta'aliƙin Hamidul Fiqi, suna nan a Subulus Salam, suna nan a Nailul Autar da sauran littafai irin su Fathul Bari da sauransu. Don haka jama'a mu yi haƙuri. Idan Sarkin Musulmi ya sake dawowa ya ce azumi ɗin ba a ga wata ba, ko kuma ba a yi recommending ranar kaza ita ce kaza ba, to za ka ga yanzu mutane sun riga sun karkatu akan me? Akan maganar Sarkin Musulmin. Kuma da ne ba a yadda ba, yanzu kuma an riga an ginu. Saboda haka 'yan tsirarun da za su ce ba su yadda ba sai ka ga kaɗan ne, waɗanda suka yaddan kuma su suke da yawa. To saboda mu kiyaye alfarmar wannan sunna, abin da ya fi dacewa shine mu tafi tare da mafi yawancin jama'a. Wannan kamar yadda na ce shine abin da na gamsu da shi, kuma ka ji wasu 'yan kaɗan cikin littafai da na faɗi.